Sada zumunta, shugaba Trump ya ce an ruguza masana'antu kera makaman masu linzami da na jirage marasa matuƙa, an kuma lalata makaman linzamin da jiragen marasa matuƙa duka na Iran. Trump ya ƙara da cewa wani abu mai muhimmanci, duka jagororin ƙasar wanda a da baya suka jima suna jagorantar ƙasar, a halin yanzu fa babu su. Idan ma dai ba ku fahimta ba, directly Donald Trump yana so ya sanar muku da cewa Da dumudumunta, wakilan ƙasar Amurka da kuma na ƙasar Iran a halin yanzu fa sun sauka a ƙasar Pakistan. Sanannu daga cikinsu a kan faɗin duniya shine wakilin Amurka, wato JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka. Sai kuma ɓangaren ƙasar Iran su kuma shine Abbas Araghchi, wato foreign minister na ƙasar Iran. Domin cikin bidiyon nan, kamar yadda kuke gani, za ku ga lokacin da suke saukowa da kan jirgi yayin da suke sauka a ƙasar ta Pakistan. Mutane da dama suna ta tofa albarkacin bakin su kan yiwuwar cewar Allah ya sa wannan zama ko kuma a ce wannan tattaunawa ta haifar da ɗa mai ido, biyo bayan ƙudure-ƙuduren kowanne ɓangare yana da tsauri. So ga mahimman abubuwan da ya kamata ku sani tattare da wannan zama da za a yi gabaki ɗaya. Iran tana da muradanta guda 10 wanda take so Amurka dole ta amince da su. Kazalika ita ma Amurka tana da muradanta guda 15 wadda take so ita ma dole a Iran ta amince da wannan al'amari. To a taƙaice dai, wannan wata kyakkyawar dama ce ga Gabas ta Tsakiya, biyu bayan waɗannan manyan ƙasashe irin su Amurka da kuma Iran suna cikin rikici. Zaman lafiya abu ne mai kyau, kuma shine wanda ya kamata a ce duniya a halin yanzu fuskarta ta kalla. To a nan ɓangaren ma dai ga abu mai kyau da ya kamata ku fara sani dangane da wannan tattaunawa da ya kamata a yi. Duk wani al'amari yana cigaba da gudana ne biyo bayan wakilcin ƙasar Pakistan, inda ta yi uwa makarbiya domin a samu zaman lafiya a tsakanin waɗannan manyan ƙasashe guda biyu, Iran da kuma Amurka. Wato abu na farko dai da ya kamata ku sani, akwai Prime Minister, wato Shahbaz Sharif, sannan kuma akwai Field Marshal, wato Army Chief of Staff, wato Asim Munir, sai Foreign Minister na Pakistan ɗin, sai kuma National Security Advisor. Ta ɓangaren Iran kuwa, wakilansu shine ya haɗa da Muhammad Bagher Ghalibaf, shine Parliament Speaker, sai mu na biyu kuma shine Abbas Araghchi, wato Foreign Minister, sai na biyu kuma shine Majid Taghi. Shi wannan an ce kamar it is unconfirmed, but definitely when it confirmed zan kuma fitowa na gaya muku, saboda ba nuna fuskokinsu ba. Sannan sai Muhammad Bagir, su ne daga ɓangaren Iran. Ta ɓangaren ƙasar Amurka ko shine akwai JD Vance, mataimakin shugaban ƙasar Amurka, sannan akwai Steve Witkoff, shine special envoy, sannan kuma akwai kamar Jared Kushner, shine former presidential advisor, sannan kuma akwai Brad Cooper, wato CENTCOM commander. To a taƙaice dai, wannan shine kusan dukkanin wakilai daga kowane ɓangarori da kuma wakilan zaman lafiya, wato ƙasar Pakistan. To a ƙarshe dai, babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, wannan fata kuke wannan zama da za a yi? Allah Ubangiji ya kama na zaman lafiya a duka duniya baki ɗaya.
To alhamdulillah, domin a halin yanzu ana can ana ci gaba da shirye-shiryen tattaunawar da za ta gudana tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Iran a birnin Islamabad da ke ƙasar Pakistan. Kamar yadda kuke gani, tun jiya da daddare delegate ɗin Iran suka yi nasarar sauka birnin Islamabad. Kamar yadda kuke gani, ga foreign minister nan Abbas Araghchi da kuma kakakin majalisar dokoki Muhammadu Bakir Ghalibaf. A halin yanzu dai, kamar yadda muke tsammanin cewa wai Iran za ta tura mutum huɗu ne ko mutum biyu, wasu ma suna expecting cewa daga kakin majalisa sai foreign minister aka tura. To abun ba haka ba ne. Rahotanni sun tabbatar da cewa karance Iran ta tura mutum 10. Bayan foreign minister Abbas Araghchi da kuma kakakin majalisa Muhammadu Bakir Ghalibaf, akwai kwamitoci kwara huɗu waɗanda Iran ta tura wakilanta. Akwai kwamitocin sojoji da kwamitocin 'yan siyasa da kwamitin tattalin arziki da kwamitin shari'a waɗanda Iran ta tura. Akalla kowane kwamiti za a iya tura mutum biyu. To kwamiti huɗu ne, kaga idan aka haɗa da foreign minister da kakakin majalisa sun ba da mutum 10 cif kenan. Dama Iran za ta tura su domin in aka yi duba da irin sharuɗan da Iran ta gindaya, dole ana buƙatar ɓangare wani wakili daga ɓangaren tsaro, wakilin tattalin arziki, wakilin shari'a, domin duka suna ciki. Iran ta ce sai an biya diya, ta ce dole sai an daina kai mata hari gaba ɗai, ta ce dole sai an saka Lebanon cikin tsarin ceasefire, ta ce sai an bata damar mallakar Strait of Hormuz, ta ce sai an ɗauke hankali akan dukkanin ƙarhinta da fasahata da ƙirƙirar ta koma wace iri ce. So dole tana buƙatar wasu wakilai ɓangaren tsaro waɗanda suka san tsaro, dole tana buƙatar wakilai ɓangaren siyasa waɗanda idan ma diplomasiyya ce suna da abin da za gudunmuwa da za su bayar wa yayin wannan tattaunawa. Dole tana buƙatar mahukunta ɓangaren shari'a don suna da gudunmuwar da za su iya bayarwa, ko da ɓangaren ɗai wannan ne yarjejeniyar da aka yi ta tsagaita wuta, wanda aka yi da aka tsagaita wuta aka buɗe mashigin Hormuz, sai ga ya Isra'ila ta kai ma Lebanon hari, ta ce an cire Lebanon ba Lebanon mu ciki. So dole waɗannan kwamitocin duka Iran tana buƙatar su. To a halin yanzu dai ana can ana ci gaba da shirye-shirye a birnin Islamabad. Sannan kuma CNN sun bayyana wani labari cewa wannan tattaunawa za ta ɗauki kwanaki ana yin ta, inda kuma wani gidan jarida na ƙasar Pakistan ya fito ya bayyana cewa a'a, wannan tattaunawa za a gabatar da ita ne yammacin yau ranar Asabar, kuma za a kammala ta a yau ranar Asabar. So muna jira mu ga me zai faru. Amma fa wani abu, har yanzu ƙasar Isra'ila bata daina ƙaddamar da hare-hare a ƙasar Lebanon ba. So wannan da tsagaita wuta za a yi ta ne iya America da Iran, ko dai me yake shirin faruwa? Amma ga alama ba da Isra'ila za a yi wannan tsagaita wuta ba.
Wai shi me dalilin da yasa Iran take koma teburin sulhu a wannan karan? Duba da irin cin amana da yaudara da aka mata ba so ɗaya ba so biyu ba akan tattaunawar sulhu. Wato kafin tattaunawa a watan June na 2015 kenan, lokacin da aka yi zaman tattaunawa farko suna cikin sulhu, aka kai ma Iran hari. Yayin da aka zo wannan karan cikin wannan shekarar ana tattaunawa, aka sake kaiwa hari, amma still Iran tana considering cewa za ta koma teburin sulhu a wannan karan. Mutane da yawa suna ta tambaya me yasa ba za ta ki zaman teburin sulhu a ci gaba da yaƙi har sai ta tabbata ta durƙushe da wayannan mutanen ba? Ku biyo ni mu tattauna ku ji dalilai. Wato Iran ta fahimci cewa duk wayannan yaƙin da yake faruwa a yankin Middle East, Isra'ila ne ummul aba'isi. Dalilin da yasa Amurka ta shigo wannan yaƙi saboda Isra'ila ne. Ta yaya? Na farko, tana da wajen kashi 40 na tattalin arzikin Amurka da hannayen jari da suke cikin Amurka. So tana da kuɗaɗe da take biyan 'yan siyasa, za ta iya sauke ɗan siyasa da kuma bashi kuɗi ya fita takara a Amurka. Na farko kenan. Na biyu kuma, idan ka duba, wato Isra'ila ta yi ta ba ma Amurka bayanan sirri na boge, yayin da sai ta ce ma Amurka a wannan karan Iran ta ba wani lokaci da Iran take da rauni kamar wannan karan, ba wani lokaci da Iran ake shirin revolution, duba da irin protest da yake faruwa kamar wannan karan. So ba wani lokaci da ya cancanci Amurka da Isra'ila su kai hari su yi nasara akan Iran kamar wannan lokaci. Yayin da suke gani, suka gaya ma Donald Trump da zaran aka ɗauki aka kashe shugaban Iran Ayatollah Khamenei, shikenan magana ya kare. Yayin da Amurka suka yadda da bisa umarnin Donald Trump aka shiga aka yi wannan ta'asa, yayin da daga baya suka fahimci cewa duk ba haka ba ne. So Iran duk ta fahimci wayannan abubuwan, shine ta zauna ta suka ce to shikenan, abu na farko da ya kamata ta yi shine ya za a yi Amurka ta fita a wannan yaƙin na farko, ya kuma za a yi duniya su kalli Isra'ila a matsayin ita ne kasan da ta ba ta son zaman lafiya a wannan yankin. Kuma a haka suna samun nasara, yayin da duba da irin illan da suka mata tattalin arzikin Amurka ya tilasta Amurka fita a wannan yaƙin, duba da zaɓe da ake da shi na midterm election a June, da kuma partin Donald Trump ba su son su rasa wannan zaɓen. Haka ya tilasta Donald Trump zaƙula kanshi a cikin wannan yaƙin, yayin da kuma su Isra'ila ba su so haka ba kuma ba su son haka, suka ci gaba da lugude ma Lebanon. Yayin da Iran ta ce to idan Lebanon ba a dakatar da faɗa ba, su ma ba za su dakatar ba. Aka ce a koma teburin su, Iran suka amince. Me yasa? Domin Iran tana so ta tabbatar ma duniya, ta gaya ma duk ƙasashen duniya cewa ita ba ita take haifar da rashin zaman lafiya ba, ita ce mai son zaman lafiya. Duba da yanda wasu malaman addinai da wasu mutane suka riƙa shiri akan cewa ya da inda tana son zaman lafiya bai kamata ta kai ma ƙasashen Gulf ba. Ta fito ta ba da dalili, duniya suka shaida haka. Yayin da yanzu ƙasashe sama da guda 70 zuwa 80 sun barranta kansu daga Isra'ila, yayin da suke kira cewa ba za su saka ido su sa suna ganin Isra'ila tana cin zarafin mutane, ƙananan yara da tsoffi da wasu abubuwa, yayin da an samu su ido ba. Me haka yake nufi? Haka yana nufin cewa nasara Iran tana kan samun nasara game da wannan yunkuri da take na nuna ma duniya cewa Isra'ila ba ƙasa ne mai son zaman lafiya ba. Hakan zai sa duk lokacin da Amurka ta janye jikinta a yaƙin nan ta barranta da shi, zai sa duk Amurka ba za ta ji ƙarfin gwiwan dawowa wannan yaƙin ba, saboda duk duniya za su ga cewa tana goya ma ƙasa mara son zaman lafiya irin Isra'ila. Ka fahimta lissafin? Yayin da Iran tana Allah Allah a tafi a bar su daga ita sai Isra'ila a wannan faɗa. Shi yasa kaga ta bijiro da maganar na farko a cire Amurka ta cire sojojinta da abubuwa, saboda kar ma a wani gaba Amurka za ta yi yunkurin ba da goyon ba a wannan yaƙi. So abin da Iran take na zama a teburin sulhu domin a ci gaba da wannan tattaunawa abu ne na wayo, abu ne na ilimi, abu ne na darasi, abu ne na haƙuri domin ka cimma babban nasara. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Sakon Donald Trump zuwa ga kafafen yada labarai na duniya, domin a halin yanzu ya fitar da sabon rahoto inda yake ƙara tabbatarwa da duniya cewa fa duk kafafen yada labarai da suke yada cewa fa ƙasar Iran ce take yin nasara tattare da wannan yaƙin da ke faruwa tsakanin US, Isra'ila da kuma Iran din, ya ce ba gaskiya ba ne. Ana fa teburin sulhu aka ce fa Donald Trump yana faɗin wannan maganar, inda gashi na ga BBC ma sun saka. Bayan haka ba suka ci gaba da cewa fa cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, shugaba Trump ya ce an ruguza masana'antu kera makaman masu linzami da na jirage marasa matuka, an kuma lalata makaman linzamin da jiragen marasa matuka duka na Iran. Trump ya kara da cewa wani abu mafi muhimmanci, duka jagororin ƙasar wanda a da baya suka jima suna jagorantar ƙasar, a halin yanzu fa babu su. Idan ma dai ba ku fahimta ba, directly Donald Trump yana so ya sanar muku da cewa fa kafafen yada labarai da suke son yada cewa fa ƙasar Iran tana yin nasara akan waɗannan yaƙe-yaƙen da ke faruwa tsakanin su fa, ya ce to ba gaskiya ba ne kuma ba haka ba ne, domin ƙasar Iran ita ta san cewa ita take tafka asara, ita ce ta rasa abubuwa masu muhimmanci da waye da dai sauransu.
So a halin yanzu dan yanke muku labari ya koma gajere, babbar tambayar da mutane suke ita ce anan zan gaya muku. Idan har ya tabbata maganar da yake faɗi cewa fa ƙasar Amurka ce take samun nasara akan ƙasar Iran fa, to me yasa Amurka ɗin take ta nema a tsagaita da wuta kuma har aka kawo wannan gabar ta zaman lafiya, ta neman zaman lafiya? Sannan me yasa ita ƙasar Iran ɗin a da baya ta ƙi ta amince a zuwa tsagaita da wuta ɗin, kuma a duk da tana yin asara kamar yadda dai Trump yake faɗa? Ko kuma dai Amurka ce ta ci girma kawai dai ta ce bari ta nemi zaman lafiya? Wanda suka sani, da Allah ku ba mu amsa a comment section.
Kar ka bari a baka wa'annan labarai guda biyu masu zafi-zafi. Wallahi kar ka bari a baka labari, sai dai kai ka bayar. Labari na farko akan Iran ne, labari na biyu kuma akan North Korea ne. Jama'a, labari na farko shine ƙasar Amerika ta fito ta ce sun yi escorting ɗin ship oil tanker ɗinsu ta Strait of Hormuz da jirage da jami'ai, kuma sun wuce lami lafiya. Kusan me Iran ta ce musu? Yes, ce eh, sun wuce, amma a cikin game ɗin buga ƙwallo, a cikin game. Karanta, gashi nan. Labari na biyu kuwa, kai, wannan labari na farkon yayi zafi, Iran na baza capacity, jama'a. Labari na biyu kuwa shine a lokacin jiya ana tsakan yaƙi kai har-hari tsakanin Israel da Iran, a daidai wannan lokacin shi kuma mutumin kai ƙara gwajin maka. Kaji masu biya ma bala'i kuɗin mota. Kai, idan Allah, wallahi zan so in kara da za a taɓa mutumin nan. Kun ƙara jin wani yayi magana kai shi. Allah ya samu dace.